Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Honorable Musa Nuhu Yankaba, PRO na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. A jama'a, abin da ya sa na ga lokaci yayi da in muku magana shine rudani da ake ta yi da kuma zaburar da mutane da ake ta yi akan maganar shari'a. To na tabbatar mutanenmu, al'ummar jihar Kano, masoya zaman lafiya da kuma masoya ci gaba, ba shakka za su zo su ji daga bakin jam'iyyarmu. To ina so mutane su yi watsi da wannan soki burutsu da maganganu daga mutane masu kaushin zuciya, waɗanda in ba ku manta ba kullum burinsu shine ba su ci zaɓe ba sai dai a ƙwaci abubuwa na halal na mutane a basu. Idan ba ku manta ba, a baya lokacin zaɓe sun ce Abba ba zai ci zaɓe ba. Cikin yardar Allah Abba ya ci zaɓe. Har yanzu dai ba su haƙura ba, suna zato ƙwacewa za a yi a basu, cewar ba za a ba shi certificate ba. Ubangiji Allah ya sa aka zo aka ɗauki certificate aka bashi. Suka ce duk certificate ɗin da aka bashi babu stamp, na jabu ne, ba za a rantsar da Abba ba. To cikin yadda Allah aka zo aka rantsar da Abba ya zama gwamna. Duk da haka dai ba su yadda ba, ba su haƙura ba, suka ɗauki ƙara suka kai kotu. To yanzu kuma a kotun suna ta maganganu cewar sai an ƙwace wannan gwamnati an basu. Ai Gawuna is coming, Gawuna is coming. Wanda har abin nan tsohon kwamishina daga cikin su ma ya fita rediyo yana faɗa cewar mutane su kwantar da hankali. Haka mutumin su wanda yake sanata shi ma yana cewa 'yan jihar Kano, 'yan jam'iyyar su ta APC su yi haƙuri, gwamnatin su ta kusa zuwa. To wannan ba komai ba ne illa soki burutsu da kuma sirin bahani da kuma maganganu na shashanci ga kuma bakin mutane waɗanda ba su yarda da ikon Allah ba. Mutanen Kano mutane masu hankali kuma sun san me suka zaɓa. Abba Kabir suka zaɓa, kuma yanzu gashi alhamdulillahi in gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir ya fara saita Kano. Idan kuka lura, ku duba aikace-aikace na kwashe shara da ya zo ya samu dammunan shara a garin nan. Ko jiya din ya je ya kaddamar da bada motocin shara ga REMASAB domin a ci gaba da kwashewa al'ummar jihar Kano shara. Ku duba yadda ya kafa kwamiti na ciyar da ɗalibai da kuma aiki a makarantun tun daga firamare har sakandare, SBMC, da kuma farfaɗo da shirin CRC. Mutane su duba kwana-kwanan nan Abba, mai girma gwamna Abba ya ba da umarni duk makarantu na firamare na sakandare da suke jihar Kano a je a yi kujeru na zama, a kar ya sake ganin ɗalibi a ƙasa. Aka wadata abinci, aka inganta shi na 'yan makaranta. Sannan kuma kwanan nan ya ba da umarni an tantance ɗalibai guda 1,000 da ƙwaya ɗaya, wanda karan farko yanzu batch ɗin farko mutum 501 za su tafi ƙasar India. Kaso na biyu kuma insha Allah sabo shekara za su tafi. To waɗannan aikace-aikacen na alkhairi da Abba yake wa al'ummar jihar Kano, to shine waɗannan mutanen ba sa so, tunda a gwamnatin su ta baya ba abin da suka suka shi sharri, sai da masallatai, sai da masallatan juma'a, sai da makabartu, gina shaguna a makarantu, cin hanci da rashawa. Ba abin da suka yi wa jihar Kano sai ciyar da ita baya.
Me laifi dan sun je kotu neman haƙƙi, ba su yarda da zaɓen ba?
To ai ba su ci zaɓe ba, dama ba su suka ci zaɓe ba. Ai neman haƙƙi lalle ne, amma wajibi ne, amma kuma su ba su da haƙƙi domin al'ummar jihar Kano ba su zaɓi Gawuna ba. Kuma kowa zai yarda da ni, Gawunan nan ya shiga rediyo ya taya Abba Kabir murna na cin zaɓe da yi. Saboda haka da ya ci zaɓe ba zai shiga ya taya mu murna ba. Kuma duk waɗannan abubuwa da suke, duk masu ƙullawa jihar Kano makirci da sharri daga jihar, daga federal government, mun san su kuma muna da labarin su. Amma muna fata shugaban ƙasa ba zai shiga wannan sabga tasu ba, domin jihar Kano Abba suka zaɓa. Kuma canza zaɓen jihar Kano, canza zaɓen Abba a jihar Kano, to kamar ka zunguro sama da kara ne.